Wato online ɗin akwai waɗanda naga suna wani kuskure wanda zuwa gaba za su yi nadamar abin da suka yi, saboda za su ga cewa sun ɓata irin shekaru da yawa na rayuwarsu, kamar shekara 2 zuwa 3, ba su yi achieving abin da suke bukata ba online ɗin nan. Abin da yasa na ce haka kuma shine, idan ka lura yanzu zaka ga arewan nan misali, ba arewa kaɗai ba, duniya gaba ɗaya, ana samun mutane da dama da suke creating video, suna tsunduma akan abin da ya shafi misali a ce sun yi video. Wani zaka ga akan ball suke bayani, wani zaka ga suna magana akan abin da ya shafi making money online, wani akan mindset suke magana, wani akan misali bodybuilding suke magana. Kowa da interest part inda ya ɗauka yana magana akan shi kenan misali kenan. Ina so ka sani misali, idan kana nan online din kana kokarin kai making income, ka kalli wannan video, ka kalli wannan video over and over, har yanzu baka fara making income ba, ka sani cewa yana da kyau ka fara structuring abubuwan da kake yi online din nan. Ka fara fahimtar cewa shin like wa'annan bangaren da ka ɗauka, anya kuwa hanyar mai bullewa ce? Duk waɗanda suke koya ma wannan abun, ta hanyar video suke koya maka wannan abun. Gina personal brand ɗinsu suke yi. Misali, ka sani cewa gina personal brand ɗinka shine abin da zai taimaka maka gurin ka fara making income online ɗin nan. Personal brand yana ɗaya daga cikin abin da yake taimaka ma mutane a nan online ɗin suke monetizing expertise ɗinsu. Kamar misali a ce ka gina audience akan kaza, sun san ga irin value inda kake providing. Zuwa gaba ko me ka kawo musu akan misali abu kaza ne, saboda sun san kana da experience, kana da expertise akan wannan bangaren, za su iya purchasing wannan abin. Za ka iya kawo musu free information, free value wanda za su ta karuwa da shi har a kai lokacin da za ka yi product kuma ka ci gaba da kawo wani free information. Bambancin kawai free information da kuma irin wani information za ka yi packaging ka bada misali a baka income online din nan shine, free information shine wanda zaka ga mutane abin da ka sani ne duka, abin da ka sani akan misali subject kaza ko kuma topic kaza da kake bayani a wannan video. While kuma paid information ɗinka shine misali kamar a ce ga topic kaza, ka jarraba kaza, ka jarraba kaza, ka san ga abin da yake yi, ga abin da baya yi, duka zaka haɗa information ɗin guri ɗaya, kai combining ɗin shi into wani paid product naka kenan, misali digital product kenan, wato kamar info product ake cewa. Ka sani cewa online ɗin akwai abubuwa da dama da idan dai ka kwantar da hankalinka za ka iya making income da su, sai dai idan kai ne za a ce baka mayar da hankali yadda ya kamata ba. But normally idan ka yi concentrating online ɗin nan, a yanzu ne lokacin da za ka iya gina personal brand ɗinka. Duk yadda kake ganin baka son yi video, baka menene, duk waɗanda kake ganin sun fara video, mafi yawa haka suke ji a karon farko. Ba sa da light, ba sa da gears wanda za su yi amfani su yi video. Kawai ka fara da abin da kake da shi, insha Allah wata rana za ka yi achieving abin da kake bukata. This is my word. Ka duba ka ga, like for example, tun lokacin da na fara video, za ka iya zuwa YouTube channel na ka duba video na na farko ka gani ya yanayin video din ya kasance. Wannan time din akwai mutane da dama da ko nawa za a ba su misali ba za su iya fitowa su yi video yadda na yi shi ba wannan time din. Na sani akwai su, amma menene, a hankali a sannu, a kwana a tashi, a kwana a tashi, improving ake samu, saboda ƙara koyan wasu abubuwan kake yi, kuma ƙara misali understanding wasu abubuwan kake yi. Dole a samu improving ta ɓangaren abubuwan da kake yi kenan. Ka fara a hankali, ka fara da abin da kake da shi kawai. There will never be time da za ka yi ready idan kana cewa sai ka siyi abu kaza, sai ka samu abu kaza. Kawai ka sani cewa ka gina personal brand ɗinka at the early stage, tun kafin wannan abun ya zo a ce competition ya yi yawa sosai sosai. This is my free advice to you. Hold on, hold on, kafin ka ji. Idan da akwai wani abu da kake so misali ka dinga kawo videos akai, a ce kana yin video akan shi, ka gaya mun sunan wannan abin a comment section. Kana so ka dinga koya wa mutane editing ne? Kana so ka dinga koya wa mutane yadda ake forex ne? Kana so ka koya wa mutane yadda ake crypto ne? Kana so ka koya wa mutane yadda ake graphic design? Ko menene, kai comment da sunan wannan skill din a comment section.